Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أنا musulmi، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika aikin hajji yana ɗaya daga cikin mafi girman aikin da mutum zai yi domin neman kusanci zuwa ga Allah. Allah maɗaukakin sarki shi ya yi umarni akan a yi aikin hajji bayan ya umarci Annabi Ibrahimu alaihi salam akan ya kirayi al'ummar mutane gaba ɗayansu, duk wanda ya samu dama ya je aikin hajji. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Allah yana da haƙƙin ziyartar ɗakinsa na hajji domin hajji ga dukkan wanda ya samu dama. Allah ya ce: "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Ya umarci Annabi Ibrahim da cewa ya yi shela akan dukkan mutane, wanda ya samu dama ya je aikin hajji. Ya ku al'umman musulmi, duk wanda ya samu damar amsa kiran Allah ya amsa kiran Allah. Duk wanda ya samu damar da zai shiga cikin wannan falala mai girma ya cika samun wannan falala. Duk wanda ya samu damar da zai cika shika-shikan na musulunci da ya yi imani da su, to ya yi ƙoƙarin cikawa idan yana da damar yin aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan addini na musulunci an gina shi ne akan ginshiƙai guda biyar. Ɗaya daga cikinsu shine hajju baitillah, shine ziyartar ɗakin Allah. Don haka muna kira ga dukkan wanda ya samu dama daga cikin al'umman musulmi su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun yi rigegeniya da juna wajen ziyartar ɗakin Allah da niyyar yin aikin hajji. Sannan kuma bisa harshe na da sauti na hukumar alhazai ta Najeriya, muke kiran dukkan wanda ya samu dama daga cikin al'ummar musulmin Najeriya su yi ƙoƙari wajen gaggauta neman hanyar da za su biya domin samun damar shiga cikin wannan aikin alkhairi. Ku sani, duk wanda ya samu damar yin aikin hajji kubutacce baya da wani sakamako in banda aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce na Abu Huraira, ya ce: "Al'umratu ila al'umrati mukaffiratun lima bainahuma, wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Umra a sake yin wata umrar kafara ce a tsakaninsu. Aikin hajji kuwa kubutacce baya da wani sakamako sai aljanna. Mu yi ƙoƙarin neman tukuicin aljanna ta hanyar ziyartar ɗakin Allah domin aikin hajji. Allah ya ba mu dama mu amsa wannan kira, kuma Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman musulmai, ina muku barka da shan ruwa. Barkanmu da wannan wata mai albarka na Ramadan. A koda yaushe a guji jin jita-jita da yake yawo game da adashen gata da NAHCON take da Jaiz Bank da kuma wasu al'amura na hajji da umra. Duk abubuwan da ya shige ma jama'an musulmai duhu, ya kamata a tuntuɓi hukumar alhazai na ƙasa domin ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN Da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumominsu.